Albarkar wannan ibada da muka yi ta wannan wata na Zulhijja, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina tabbatar maka sabon shugaban ƙasar Najeriya a 2027 Kwankwaso ne.
Allah ya sa.
APC.
Allah ya sa.
APC a Najeriya.
Insha Allah.
Duk ɗan Najeriya yana cizon yatsa, duk ɗan Najeriya yana takaici, duk ɗan Najeriya yana Allah wadai, saboda abin da suka fara zuwa da shi, albishir ɗinsu, janye tallafin man fetur, shine umul abasin faɗa mu cikin musiba. Bayan an janye wannan, aka janye tallafin wutar lantarki. Bayan an janye wannan, aka janye tsaro daga titunan. Yanzu duk inda zaka je a Najeriya, zuciyarka ta dinga dakan dip dip dip, saboda ba tabbas zaka je lafiya ko ka da lafiya. Akwai matsala, harkar lafiya ta lalace, harkar ilimi ta lalace. Yanzu a jihar Kano Harkar da aka yi ta ilimi, kai ka san duk ɗan Najeriya da yake da hankalin tsallaka titi, idan ya ga program ɗin Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya san wannan ne ya dace da ai koyi da jam'iyyarsa, domin jam'iyyar mu ta NNPP, burin mu shine ilimi.
Ne zai gyara.
Kuma daga zuwan Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yi program sun fi 100 akan harkar ilimi. Kaɗan daga ciki, yana zuwa ya biya kuɗin NYSC sama da miliyan 3,000 da wani abu, ya biya kuɗin NECO da WAEC sama da biliyan 6, ya biya kuɗin JAMB sama da biliyan 5, ya biya kuɗin registration na jami'o'i da suke tarayyar Najeriya sama da guda 50. Muna gani a nan jihar Kano ma, iya na Bayero kawai sai da aka ba da maɗuɗan kuɗi sama da miliyan 770, banda na Ahmadu Bello University, banda na Dan Fodio University, banda na University of Maiduguri, banda na ABU Zaria, banda na Bello University, Crystal University, Ebenezer University, ga sunan Apti University. Duka wa'annan university din, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗora, ya ware mahaukatan kuɗi ya bayar, an je ana ta gaba da registration a makarantu. Wannan abun sha'awa. Sannan mai girma gwamna bai tsaya nan ba, ya ɗebo yara da za su shiga primary school kimanin mutum miliyan 2,500,000, ya yi musu uniform seti biyu, kimanin kenan seti miliyan 5. Haka aka ɗauka aka ba yaran nan, aka sai musu sabuwar jaka, sabuwa katako irin ta 'yan gata, aka goya musu a baya, aka sa musu littafan karatu, aka sa musu na rubutu. Sannan aka ɗauko sabon sandal katakau irin wanda Turawa suke sawa, aka sa musu a ƙafarsu, aka ce ku tafi makaranta. Sannan aka je aka gyara makarantu. Yanzu zancen da nake maka, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tura yara sama da 1,000 da wani abu ƙasashe 14 na faɗin tarayyar duniya da su siyo karatu yan jihar Kano. Wannan Injiniya Abba Kabir ɗin bai tsaya nan ba, sai da ya dawo da institution guda 25 wanda mai girma Sanata da ya gina. Muka haɗu da ɗan awon igiya mai baki da tasono, kafa da kirshi, hanci da majina, ya zo ya rufe wannan makarantu, ya lalata su. Daga zuwan Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya da su hayyacinsu, sababbin provost, sababbin ɗalibai, sababbin program. Sannan an gina laboratory science a secondary school da ke jihar Kano, makarantu guda 100, an gina laboratory guda 300 bugu ɗaya. Injiniya Abba Kabir ya gama su. Injiniya Abba Kabir Yusuf bai tsaya nan ba, ya sake ɗauko guda 300 da Injiniya Sanata Rabi'u Kwankwaso ya gina a baya, saboda an haɗu da awon igiya mijin gwagoliya bai kula su ba, makarantun nan sun ɗan samu matsala, an zo an gyaggyara su, an dawo da su hayyacinsu. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf yanzu ya ba da dama a gina primary school mai aji huɗu a kowace mazaɓa ta jihar Kano 484, a gina aji huɗu sau biyu, aji takwas, da ofis guda biyu, da store guda biyu, da ofishin principal guda biyu, da toilet guda takwas, a gina su a mazaɓu 100, saboda aji 1,600 za a gina a jihar Kano. Da girma gwamna, Allah ya maka albarka, muna godiya da irin yadda kai. Sannan mai girma gwamna yanzu ne ya zo ya tarar da akwai wasu program da ake kira na 'yan BESDA, wanda gwamnatin baya akwai wasu ƙungiyoyi da suke ba da tallafi na ɗauki mutane aiki a dinga mai su temporary, wanda mai girma Kadamu Islam Dillalin Fili ya zo ya ɗauki wayannan yara, ya riƙe musu kuɗi, ya ƙi biyan su. Allah ci iko sai da Balaraban gwamna ya zo ya biya su kuɗin su, kuma ya ba su aiki permanent a pensionable, su kimanin 5,700. Bayan wannan, mai girma Injiniya Abba Kabir ya ba da dama a ɗauko yara guda 19,500 Su ma a ɗasa a wannan tsari wanda nan da shekara 1 ko wata 6 ko wata 5 za a ba su permanent and pensionable. Mai girma gwamna, muna godiya. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi equipping ɗin university ɗinmu na jihar Kano da kayan aiki da wanda ba a taɓa haɗuwa da irinsu ba. Mai girma gwamna, kana gani da ya zo ya haska titi 175 na jihar Kano da harkar wutar lantarki ta sola. Yanzu diesel ba mu da shi.
Alhamdulillah.
Mai girma gwamna, kana gani ya ɗauko mata 5,700, a kowane wata sai an ba su 50,000 50,000. Mai girma gwamna ce ku je ku jajari. Yau a jihar Kano babu jagaliya.
Babu.
Mata kowace ta kama gabanta, mata kowace sana'a ta take. Cikin sana'o'in nan, mai girma gwamna da ke ɗan sarakai ne, ya ce a ba wa harkar dubulan muhimmanci, a ba wa harkar nakiya muhimmanci, a ba wa harkar alkaki muhimmanci, a ba wa harkar
Dakuwa.
Alkubus.
Da
Ai da kuwa wa'in za ba da kuwa wa'in za ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka duka irin wannan sana'o'i, dan wake da shinkafa da wake da waina Da dambu da awara, duka wannan abubuwa na alheri da girma gwamnati ce matan nan a kai su a ba su training.
Da gurasa da awara.
Kwanan nan ma za mu ebi mata ɗari ɗari sababbi katakau, mu kai su tuɓi, mu koya musu kiwon kaji na zamani, wanda za ki sai da kaza ƙwaya ɗaya, za ki sai da ita ₦8,000. Wannan irin aiki na alheri da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf a harkar ilimi, ba abin da mu ce masa sai dai mu ce masa mun gode. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa tsawon rai, Allah ya sa yadda ya kama wannan gwamnati sai ya shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, insha Allah.
Daga nan sai Kwankwaso ya tafi Najeriya.
Thank you very much.
Allah ya ba Kwankwaso Najeriya.
Amin, amin, amin. Dan Musa jikan Sale, ga koren zakara mai faɗa da muzuru, tsohon kyaure mai jiki duk kusa na salamatu.